Ku danna subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a tare a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Nabilan Silop TV, wanda za mu kasance tare cikin wannan zazzafan littafi da za ku ringa jinsa a wannan tasha mai suna Kuyanga na marubuciya Antin SNS. Ni jagorar shirin Nabila Ali Tudun Wada da zan ringa jagoranta nake cewa ku danna mana subscribing tare da lasa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma liking da sharing da comment duka a cikin wannan zazzafar tasha tamu. Sannan kuma ku biyo mu duka a cikin wannan labarin zazzafa da yake ɗauke da labari mai rikitarwa, soyayya da ke a cikin gidan sarauta, mulki, izza da kuma ɗaukar fansa da kuma manaƙisa duka a cikin wannan littafi mai suna Kuyanga, wanda yake ɗauke da ci gaba mai suna Gimbiya Zinatu.
Sai a ranar sadakar bakwai Yarima ya zo ga Kuyanga domin yi mata gaisuwa. Fuskar ta babu annuri ta fito gurinsa, ta gaida shi, ta yi shiru a gefe guda kanta a ƙasa. Ya ce mata, "Na san kina cikin damuwa na rashin masoyi, to amma ya kamata a ce kin sa haƙuri a ranki, domin Allah ya fi mu son sa, shi yasa ya karɓi abinsa." Ta yi masa banza dan ba burge ta kalamin sa ba. Ya ci gaba da faɗin, "Duk kin rame Zinatu, sai ka ce wanda mijinki ya rasu." Bata ɗago ta kalle shi ba balle ta bashi amsa. Da ya gabata da niyyar magana sai ya yi mata sallama ya tafi kawai, yana jin farin ciki a ransa. Ya san gaba dole za ta so shi in ta zama mallakinsa, domin sai ya kau da Lami da shi ma in ya so a haƙura a bashi ita, dan ba zai juri ya ga ta zama mallakin wani ba, alhalin a yanzu yana mata mugun so. Bayan wata 5 cikin Kuyanga yana wata 8 a lokacin Yarima ya zo mata da kuɗi wai ta yi sayayya na kayan jarirai. Ta so ta ki karɓa, sai kuma ta ga dacewar karɓar da za ta yi, domin Allah ma take godewa da har ya karkato da hankalin Yariman kan cikin, tunda wasu sun shiga zargin ta a farko, tunda Yariman ya ce ba cikinsa ba ne ake tunanin cikin wani ne. Yarima ya zo da sati guda Kuyanga ta haihu, ta haifo ɗanta zankaɗeɗe kyakkyawa wanda tsananin kyansa yasa ake ta zuzuta shi a gidan tamkar Balarabe. Sai dai kuma ya ɗauko wasu abubuwan na Yarima a fuskarsa kamar ƙwayar idonsa da haɓarsa, sannan wani ikon Allah sai ga cindo a hannunsa na hagu. Haka shi ma Yarima yana da wannan cindo a hannun hagun. Wannan shi ya ƙara tabbatar wa al'ummar gidan lalle wannan yaro mallakin Yarima ne, jininsa ba haufi. Mai martaba ya daɗe yana kallon yaron, ya tabbatar da wasu abubuwan na Yarima a jikin yaron, sai ya ga tamkar Yarima yana jariri a lokacin baya. Wata ƙaunar yaron ce ta ringa shigar sarki, ya ji ina ma ta hanyar sunna aka haife shi. Ko da ya keɓe shi kaɗai kuka ya ringa yi, wai yau shine da jikan da ya zo ba ta hanyar aure ba, jikan fari wanda ba a haife shi ta hanyar sunna ba. Yarima ya cuce shi, ya ɓata masa suna. Yarima bai ɗauko halinsa ba, domin shi bai yi shashanci ba, yana saurayi komai nasa da nutsuwa da kamun kai ya yi shi har sai da ya aure ya san mace. To amma gashi Allah ya jarabce shi da abubuwan tur a gidansa a kuma kan ɗansa. Mun jajanta maka sarki. Abin arziki Fati da mama suka haɗa sosai na kayan jariri aka kai wa Kuyanga, dan sun ɗauke ta surika a gunsu. Jakadiya ta bazama ta gayo wa Umma Fulani ta hau gyaɗa kai tana faɗin, "Munafukai na gama gano su, suna yi ne ba dan Allah ba, sai dan neman suna da kuma neman duniya a gun sarki. Kina ji ko jakadiya, ni ma zan haɗa kayan in baki ki kai, ba dan Allah zan yi ba, sai dan waɗancan munafukan su ganawa yafi nasu yawa, dan a ga cewar ban yi ba ne suka yi, tunda na san za a ce ni ya kamata na yi ko, to zan yi nima wanda ya fi nasu ma yawa. Sannan ke zan bawa ki kai, har kuɗi zan ɗora, amma ina so ki yawaita kai kafa dan hidimta wa mai jego da kuma duba yaro. Ina so ki nuna musu soyayya ta yadda in kin kashe yaron ba za a zarge ki ba." Jakadiya ta hau gyaɗa kai, an gama ranki ya daɗe. Jakadiya na fita ta wuce sashin su Fatu dan ta kai musu tsegumin abin da Umma ta ce na kayan da za ta haɗa ita ma. Yau jakadiya bata samu damar yin tsegumin ba, tana shiga sashen nasu ta tarar su da baki, ga kuma Lamiɗa yana nan. Dole ta yi kwana ta koma da baya. Kuyanga ta sa jaririn a gaba tana kallo, abu biyu take ji a kansa. Na farko tsanarsa a dalilin haushin ubansa da hanyar da aka same shi, tunda ta kasa manta yanda Yarima ya ringa mata karfa karfa akan sai ya san ta ya mace. Ashe duk rabo ne ke kira, tabbas banda ba a tara sani ga Allah, da tana da masaniyar samun ciki.
Da shi da sai ta bijire masa, ba za ta yi masa biyayya ba, ko da zai kashe ta ko zai mata korar kare. A wani ɓangaren kuma tana jin tausayin yaron ta irin hanyar da ya zo. Yanzu da a ce ta hanyar sunna ya zo, da tuni gidan ya cika da 'yan zaryar yi wa mutan gidan barka na zuwan jikan fara a gare su. Sai gashi ana ta ɓoye-ɓoyen magana a cikin gidan don kar ya watsu a gari. Wani makokon bakin ciki ne ya tsaye mata ganin yaron yana kama da Yarima fituk, yanda ta tsani Yarima bata so za ta ringa ganin photocopy sa a kusa da ita ba. Kafin rasuwar Mahabub ta tsara idan ta haihu, in namiji ta haifa, ta saka wa yaron Sahabi. Ta dalilin taimakon da Sahabin ya yi mata a rayuwa ta kasa mantawa da shi, a kullum sai ta tuno shi, ina ma za ta gan shi a yanzu. Amma yanzu da ta haihu babu Mahabub a duniya, sai ta canza tunani, in har za a bata dama sunansa za ta saka. Ta san da ƙyar in Yarima zai yarda, tunda ta san ba ƙaunar Mahabub yake ba, da Sahabin ne ma ya iya bari tunda abokinsa ne, bai san da cewar Sahabin yana son ta ba. Ta goge wasu zafafan hawaye masu zafi a kuncinta a daidai lokacin da Zulaiha ta shigo ɗakinta da leda a hannunta. Zulaiha ta zauna kusa da ita kan katifar tare da ajiye ledar tana faɗin, "Kin tusa yaro a gaba sai kallo kike, ko kunya ba kya ji dan fari. Yanzu idan su iya sha'awa suka shigo suka ganki kina masa kurillan nan, aikin kaɗe da magana." Bai ma Inna Dije ta ji labari, uwar karaɗi da gani ba kyalewa, cewa za su yi ma kina ta masa wasa. Kuyanga ta yi gajeren murmushi ta ce, Zulaihat, wallahi bana jin ƙaunar yaron nan a raina ko kusa. Da kin san tsanar da ne masa da ba za ki ce komai akai ba. A dole nake bashi nono, na san in ban bashi ba bai da abin da zai sha, kuma haƙi ne a kaina, kuma madara ba dawwama za ta yi a gunsa ba, ba za ta yi masa amfani kamar nonon ba, sannan za a tuhume ni a cikin gidan nan. Zulaihat ta ce, Zinata kenan, ki fa gode wa Allah ma da kaddara ki ta zo da sauƙi. Gashi Allah ya sa kin yi arzikin da yaro ya samu gata a cikin gidan, kowa son sa yake yi. Ni fa ji nake ina ma ni ce ke, ina ma ni ce na haihun nan. Amma dai Zulaihat kina da son abin duniya, shi yasa kike wannan tunanin. Meye abin so ga haihuwa irin wannan? Ni fa bana kwaɗayin sarauta, ballantana arziki. Ke ni fa da a yanzu Lamido zai dawo ya ce ya fasa aure na ko a jikina, tunda dama ban saka a kafa. Kuma da kike cewa yaron nan dan gata ne, ta ina ya zama dan gatan, tunda har yanzu wanda yake a matsayin mahaifinsa bai leko shi ba, balle mahaifiyarsa da bata ƙaunar yaron. Zulaiha ta ce, "Bar faɗin haka, kada ma su zo ɗin, ai kowa ya san nasu ne, kuma ko ta so shi ko kada ta so shi yaro dai jininta ne, kowa ya shaida tunda ɗanta ya dawo ya faɗi gaskiya an ji. Sannan in ba su so shi ba, dubunsu a gidan nan sun so shi. Ko ina fa kika yi zancen kyan yaron nan ake yi da kamarsa da ubansa. Ni a tunanina ko kunya ce ta hana su zuwa shi da mahaifiyar tasa." Kawai kuyanga ta ce tana faɗin, "Me kika kawo a ledar ne? Magungunan da aka siyo miki ne, gashi nan har da na ƙarin jini." Ta hau buɗe mata tana nunnuna mata domin ta sha, wanda aka rubuto mata ne a asibiti. Da daddare bayan sallar isha'i sai ga saƙon kiran kuyanga daga fada, sarki ya aika mata. Zulaiha ce yan rakiya ta ɗauki jaririn ta goya a bayanta. Ko da suka je bayan sun gaida mai martaba ya ce mata, "Ki yi haƙuri Zinatu, na taso ki da dare ga jego ko?" Kanta a ƙasa tana murmusawa ta ce, "Ba komai." Ya ci gaba, "To dalilin kiran dama akan sunan da za a saka wa yaron ne, daga bakin ki nake so ba daga bakin Yarima ba, domin bai isa komai ba, ke na fi so ki zaɓa domin ranar suna a raɗa masa." Sai ta ji ina ma ta hanyar sunna aka samo shi, da kawai cewa za ta yi sunanka mai martaba. To amma ya ta iya, daidai ruwa daidai tsaki, ta kada baki ta ce, "Sunan marigayi Mahabub nake so a saka masa, ranka ya daɗe." Mai martaba ya gyaɗa kai ya gamsi, ya ga kuma kyautatawarta, duk da bai san tsakaninsu ba, amma dai ya san dan uwa yake a gare ta, kamar yadda yake a matsayin bawa haka take a matsayin baiwa a gidan. Sarki ya ce, "To je ki abinki, za a saka masa. Akwai wani abu da kike buƙata ne?" Ta girgiza kai ta ce, "Babu, ranka ya daɗe." Ya ba su umarnin tafiya tun da babun. Suka miƙe suka fita, ko dan bai tambaya ba, amma ba wai dan baya son sa ba, shi kansa yana jin ba daɗi in ya tuna yana da jikan da aka haifa ba aure a cikin gidan. Bayan kwana biyu ana gobe za a raɗa masa sunan, sai ga kaya daga Umma, akwati guda kayan jarirai manya masu tsada, ga kuɗi a cikin akwatin 50,000. Dan ma mai kawowar jakadiya ta ɗauke 50,000 ɗin kai, Yarima ne dama ya sako su. Iya sha'awa da Inna Dije da sauran tsaffin ɓangaren su kuyanga suka yi ta murna ana guda. Jakadiya ta ɗauki ɗan tana yaba shi a zahiri, a zuci kuwa ƙiyasta yadda za ta kashe shi take yi. Tun daga nan jakadiya take kawo musu kafa sashin nasu.
Su duk dan su saki jiki da ita, tana nuna soyayyarta ga jaririn. A ranar ma a gunsu ta wuni har da ta yasi wa yaro wanka. Da dare ana gobe suna sai ga Yarima ya zo shi maganin yaro, domin yana da labarin yadda ake ta faɗin kyan yaron da kuma kamar da suka yi, shi yasa dai ya zo ya gane wa idansa ya kuma gaya mata sunan da yake so ya saka wa yaron. A jikin katangar ɗakin kuyanga ya ja ya tsaya ta farfajiyar tsakiyar gidan, bai shiga ba. Ta aika aka kai masa farar kujera ta roba, ta aika masa da yaron, duk Zulaiha ce yar aiken. Ya kurawa yaron ido. Da yake akwai hasken tsakar gida na fitilun, ya ji ƙaunar yaron ta shige shi. Tabbas ko bai aure ta ba zai karɓi kayansa in yayi aure ya riƙe shi. Ta fito gurinsa tana taku a hankali, ya amsa sallamar da ta yi. Bayan ta gaida shi ta nemi ta juya ta koma, ya ce mata da sauri, "Dakata tukunna, daga zuwa sai ki tafi, ban ga kyakkyawar fuskar ki ba, sannan ban yi miki godiyar haifar min mai kama da ni ba da kika yi." Ta yi masa banza. Ya ce mata, "Zinatu, ina matuƙar son ki, na san kin gane hakan, wallahi na kasa sakat a raina. Ina so tun da kin haihu lafiya, in kin yi 40 a ɗaura mana aure." Ta ɗago da sauri ta kalle shi ta ce, "Anya Yarima ba ƙwaya ya sha ba kuwa, tunda ta san yana korawa? To ita ko me za ta yi da shi? Ga Lami da mutumin kirki, Allah ya mata tsari, ai ko babu Lami da ba za ta aure shi ba." Ya katse ta da cewa, "Kin amince?" Ta girgiza kai ta ce masa, "Lami da shine mijin da zan aura a yanzu haka. Ina ganin Allah ne ya dubi abin da ka yi min, shi yasa ya bani shi a matsayin miji, don haka ma ka cire batun wai za mu yi aure da kai." Ya ce mata, "Kina nufin ba kya so na?" Ta ce da shi, "Babu son ka a raina kam, wai ma ka manta wata rana da ka so kwanciya da ni na ka ci min zarafi, ka ce me za ka yi da ni? Ba wai so na kake yi ba, me za ka yi da baiwa ku yanga makaskanciya?" Ya ɗaga mata hannu dan borin kunya ya ce, "Ya isa, ban ce ki yi min tuni ba, ya daɗe da wucewa. Yanzu dai sunan da na zaɓi in sa wa ɗana Safwan." Ta yi murmushi ta ce, "To sai ka je ka sanar da mai martaba ya canza wanda zai saka." Ya ce, "Me kike nufi? Ya zaɓi wani ne ban sani ba?" Ta ce da shi, "Tun jiya ma ya kira ni fada ya buƙaci zaɓi na akai, na gaya masa Mahabub nake so a saka." Ya zabura ya kusa yarda yaron dan firgici. Ta yi saurin taro ɗanta, ya nuna ta da yatsa, "Baki isa ba, wannan suna bai min ba, ni ya cancanta in zaɓa ba ke ba, ni ke da iko, don haka maza ki koma ki ce Safuwan za a saka masa, ba wani sunan bawa ba." Ta yi murmushi ta ce masa, "Ai ka makaro, aikin gama ya gama, mai martaba ya karɓa tuni, don haka ban zamo mai raina na gaba da ni ba da zan je masa da canza magana." Tana gama faɗin hakan ta juya ta tafi abinta. Ya bi ta da kallo yana kwafa. Da bakin ciki ya kwana turƙeƙen ragon da ya ware zai kai don a yanka wa jaririn, sai ya fasa bayarwa domin ba sunan da yake so za a saka ba, ba zai iya zuwar wa sarki da canjin sunan ba, domin kallon arziki ma baya samu in ya je gaida shi. Yana jin wata irin ƙaunar jaririn domin santa ma ya fara raguwa ya dawo kan yaron. Kyan yaron ya tafi da shi, tabbas zai yi fashin da shi a gun abokai. Da sassafe gida ya kace me da taron suna, dama tun asuba a masallaci da suka idar da sallah aka raɗa wa yaro suna Mahabub. Raguna biyu manya mai martaba ya aika fadawa suka kai ɓangaren bayi aka yanka a matsayin hakika. Tabbas kowa ya aminta a gidan, yaro ɗan gatan sarki ne, tun da gashi sun ga abubuwa da dama na soyayya daga sarki. Ita kanta kuyanga ta ji daɗin hakan, sai kuma ta sake a ko'ina, tun da a ce ɗan bai karɓi a gidan ba da tuni ana ta tsangwamar su. A ranar kwana ta yi rungume da ɗanta, tana jin wata ƙaunarsa na shigarta a yau da yaron ya amsa sunan masoyinta, ta ji ƙaunarsa ta shiga jikinta, tabbas tana masa so sosai albarkacin son da ta yi wa marigayi Mahabub a baya. A ɓangaren Umma, Jakadiya ta kawo mata tsegumin yadda sarki ya kai abin yanka manya-manya na hakika. Umma ta kuta cikin takaici ta ce, "Lalle ashe har soyayya aka shiri nuna wa ɗan shege kenan. Ni fa har yanzu Jakadiya ban yarda da jaririn nan jini na ba ne, tabbas akwai mai shi a waje." Jakadiya ta yi kas da kai a zuci ta ce, "Duk kamar da suka yi kuwa anya?" Amma a fili bata ce komai ba, sai ta ja bakinta ta yi tsit saboda tsoro kada Umma ta ji haushinta. Umma ta ce mata, "Kina ji ko? A gobe nake so aikin ki ya fara, a kowane lokaci kika samu dama ki shaƙe min yaron ya mutu, shine kaɗai burina da farin ciki na mutuwarsa. In har kika aikata hakan, alƙawurrukan ki suna nan, zan baki su." Jakadiya ta ce, "An gama uwar ɗaki na, yanzu ma can zan tafi in shiga cikin su in zauna, ayi komai da ni kafin gobe in aikata aiki na." A ɓangaren kuyanga ta ƙurawa Jiniyo Mahabub idanu tana ƙarewa irin kyan da Allah ya bashi. A yau ma ji ta ƙara ƙaunar yaron, ta rungume shi sosai a jikinta tamkar wanda za a ƙwace mata shi, tana addu'ar Allah ya sa ya gado hali da ilimi na mai sunansa. Yana tabbacinsa dama yaro ne mai haƙuri, in ya sha nonon dare baya farkawa sai safiya. Sallar isha'i aka yi, in ba a ci sa'a ba shi da tashi ma sai safiyar. Zulaihat ba ta ɗakin nata, ta je sashin su Inna Dije ta karɓo musu abinci. Kafin ta dawo bacci ya fara ɗaukanta, tana rungume da shi akan ƙirjinta. Can ta motsa da sauri da ta ji motsi ana shigowa, ta yi tsammanin ko Zulaihat ce, sai ta ji sanda, can kuma ta ji tsit. Da ta ji dai shiru ba a shigo ɗakin ba, sai ta dire Jiniyo ta fita tana Kiran Zulaihat sai ta ga ba kowa a tsakar gidan. Ta ɗau buta ta shige ban ɗaki abinta, dama fitsari take ji ga cikinta yana murɗawa tun safe, dama take ɗan shiga toilet ɗin tana ba haya. A can waje ƙofar gida Yarima ne ya zo gunta yana ta neman wanda zai aika, ya ji shiru tsit babu gilmin mutane saboda weather ta sanyi ce da wuri ake shigewa a kwanta. Yana nan tsaye dai da ya ga zai tsaye a gun sosai sai ya yi ƙoƙarin ya cusa kansa kawai, domin dama sallama ya zo yi ya ga ɗansa kafin gobe ya tafi Turai abinsa. A daidai sadda ya zo saka kai cikin gidan a lokacin ne ya ga fitowar mace a guje tayo waje daga ciki a firgice ba gaskiya a tare da ita. Ta bangaje shi ta zura da gudu, da ganinta dai akwai abin da ta aikata. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya bi bayanta ya zage ƙarfinsa ya cin mata a can nesa da gidan ya damƙe ta. Wa zai gani in ba jakadiya ba? Tana ganinsa ta san ya ganta sai jikinta ya sanyi tunda ta san asirinta ya gama tonuwa a yau. Ya ce mata, jakadiya ke ce dama? Me ya kai ki ɓangaren bayi a wannan daren? Me yasa ki uban gudun nan? Ta kitarsa ta cewa ta diriri ce ta fara kuka tana faɗin, ka rufin asiri kamar yadda na rufa maka. Ya nuna kansa, kika rufin asiri kuma kamar yaya? Ta ce masa, eh, ai ina da wani sirrinka da ba kowa ya sani ba sai ni da mutanenka da ka sa aikin. Yarima ya mamakanti da maganar jakadiya ya nuna kansa ya ce, sirri kuma? Ni na saka aiki? To akan me na yi aikin da har kika sani? Ta yi wata dariya kana ta ce, ka sani cewa akan kunne na ji ka ba da umarnin aje a kashe bawa Mahabub don son rai da kishin da kake da shi. Na san komai Yarima, a yanzu ma da ka ganni nima akan aiki nake. Ta gaya masa sunan fadawan da suka aikata hakan. Jikin Yarima ya sanyi ya kuma gaskata. Ya ce da ita a sanye, wani aiki kika je gidan su Zinata a wannan daren ke kuma? Jakadiya ta ce, aikin kisan kai. Da sauri ya watsa mata tambaya, wa kika kashe? Kada dai Zinatin? Ta girgiza kai babu tsoro a tare da ita dan ta san me ta taka. Dan Zinatu na kashe, amma mahaifiyarka ce ta sa ni hakan. Ya dafa kansa, wa iyazu billah, dan nawa kika kashe? Ta ce da shi, ka yi haƙuri ba da laifina ba. Ya har zuwa kanta, kin fi kowa laifi kuma sai na hukunta ki, ba zan ƙyale ki ba. Ta ce mishi, idan har ka tona min asiri to kamar mahaifiyarka ka tonawa, sannan ni ma sai na tona naka asirin na baya. Tana gama faɗin haka ta wuce abinta ta bar shi da tarin baƙin ciki. Kai ya dafe yana fidda hawaye. Jakadiya ta cuce shi, yana matuƙar son yaron nan saboda shi ya zo gidan. Tabbas mahaifiyarsa ce ta ja masa komai, ashe dama ba ƙaunar jininsa take ba. Ihu da hargowa ya jiyo ta cikin gidan su Zinatu, ita da Zulaihat ne suke kuka da ƙarfi da neman ɗauki ganin an zo an kashe yaro har gida. Da yake ta bayan gidan yake tuni yayi saurin barin gurin kada wani ya gan shi yayi zargin ko shi ne. Nan kuwa jakadiya ita ta aikata duk wannan manaƙisar domin dama da ita a cikin gidan. Ta daɗe da shiga gidan tana hankalce da shige da ficen Zulaihat da kuma kuyanga domin tana laɓa a cikin surkukin zaure. Wannan kenan. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu takaita, sai kuma idan Allah ya haɗa mu a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa bisalam.